Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma kuna jin daɗin shirye-shiryenmu da muke kawo muku a wannan channel ɗin tamu. Da fatan kuma haka zai ba ku ƙwarin gwiwar danna mana subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kotu ta kori ƙarar da gwamnonin jihohi suka kai gwamnatin tarayya kan kuɗi dala miliyan 418 na Paris Club kenan. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja a jiya Juma'a ta kori ƙarar da gwamnonin jihohi 36 na ƙasar nan suka kai ko kuma suka shigar akan gwamnatin tarayya kan bashin dala miliyan 480 a Paris Club. Alƙalin kotun, mai shari'a Inyang Ekwo, ya kori ƙarar ne kan dalilin cewa ba ta da tushe ballantana makama. Ekwo ya ce masu ƙarar da suka haɗa da Attorney General na jihohi da Akanta General na jihohi ba su da ikon shigar da ƙarar mai lamba PHC/ABJ/CS/1313/2021 ba tare da yardar gwamnonin jihohinsu ba. Ya ce ba su da ikon shigar da ƙarar duba da sashi na 211 na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999. Attorney General na jihohi ba su da ikon yin gaban kansu su shigar da ƙara ba tare da sanin gwamnoninsu ba. Ba wani mataki da za ka iya ɗauka idan mai ƙara ba shi da ikon shigar da ƙara a bisa doka, in ji shi alƙalin kenan. Ekwo ya ƙara da cewa ƙarar ba ta cikin irin ajin ƙararrakin da Attorney General na jihohi za su shigar ba tare da amincewar gwamnonin jihohinsu ba. Masu mu, me ra'ayinku akan wannan rahoto, akan wannan korar ƙara da aka yi? Ku bayyana mana ra'ayinku ta sashen comment, kuma ku sharing bidiyon mu. Mun gode.